Yanzu ma ina nanatawa, duk limamin da ya yarda ya haɗa wa mutane sallah ba tare da dalilin da yake da hujja daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga Ubangiji ba, wallahi zai amsa tambaya a wurin Allah. Sannan duk mamun da suka yarda suka bi haka ko suka matsa wa liman aka yi haka, to su yi taka tsantsan, domin sai sun amsa wa Allah me yasa suka haɗa sallah ba akan lokacinta ba, kuma dalilin bai kai abin da zai sa a haɗa ba. Kuna fahimta? Idan kuskure ne ana ruwa ku tashi ba a haɗa sallah ba, to wannan kuskuren gara a yi shi akan a haɗa alhali dalilin bai cika ba ta hanyar kuskure. Kun fahimci wannan? Gara kai kuskuren a ce wane baya son haɗa sallah kuma sunna ce, gara kai wannan kuskuren akan kai kuskuren a ce wane ya cika sakaci wajen haɗa sallah. Saboda duk wanda bai haɗa sallah a lokaci guda saboda dalilin ruwa ba, Allah ba zai kama shi me yasa ba, saboda ya tsaya akan asali ne. Amma duk wanda ya haɗa sai Allah ya tambaye shi me yasa ka haɗa. Idan dalilin ya kai sai ka wuce. Ina fata an fahimci wannan. Wannan sakacin da muke yi na haɗa sallah barkate, asalinsa addinin shi'anci ne, ba na Ahlus sunna ba ne. Su ne suke da wani hukunci wai shi jam'u zuhuraini da kuma jam'u al'isha'aini. Jam'u zuhuraini su a wurin Shi'a Imamiyya da kusan dukkan tsawa'if na Shi'a shine ya halatta a yi sallah kowace akan lokacinta, ya kuma halatta a rinka haɗa azahar da la'asar, a haɗa magariba da isha ko babu dalili. Mu ma yanzu aka gama ruwa kawai wuri ana jin ɗan wani shawo ko wuri ya ɗan yi duhu sai ka haɗa sallah. Wallahi wannan bayi da bambanci da irin na 'yan Shi'a. Na faɗa wannan shine fahimta ta. Allah ya sa mu dace.